Sharhin jaridun Sahel daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Da ku fara ziyartar wannan tasha mai albarka, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu fara sharhin namu ne da jaridar Le Sahel ta ƙasar Nijar, inda ta rawaito cewa Burkina Faso ta yi watsi da koken ECOWAS kan zargin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta yi watsi da kalaman ECOWAS wanda ke bayyana damuwa kan sake taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta yankin Sahel, batun da Ouagadougou ke cewa babu gaskiya kan rahoton baya-bayan nan da ke bayyana tsanantar hare-haren 'yan ta'adda. Sanarwar da Burkina Faso ta fitar bayan rahotannin da ke bayyana hare-haren ta'addanci kan sojojinta ta ce abin mamaki ne matuƙa yadda ECOWAS ta bi sahun wasu ƙasashen wajen amannar cewa matsalolin tsaro na ta'azzara a ƙasar. A cewar gwamnatin sojin ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore, batu ne da babu ko tantama sojin ƙasar na samun gagarumar nasara a yaƙinsu da 'yan ta'adda, ta yadda yanzu haka suka ƙwato yankuna masu yawa da a baya ke hannun 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Sanarwar da ECOWAS ta fitar kan halin da ake ciki a Burkina Faso na zuwa ne bayan ƙungiyar tun farko ta shiga sahun masu caccakar ƙasar ta Yammacin Afirka game da musgunawa ƙungiyoyin fararen hula, baya ga take haƙƙin bil'adama albarkaci baki ɗaya. Zarge-zargen da tuni gwamnatin sojin ta yi watsi da su. Cikin sanarwar da gwamnatin ta buƙaci ƙungiyar, wadda tun farko ke samun takun saƙa da ƙasar sakamakon juyin mulkin soji har sau biyu cikin shekara guda, kan ta riƙa gudanar da bincike kai da kai gabanin kafa hujja da wasu rahoto wajen sukar ƙasar. A cewar gwamnatin sojan, maimakon ci gaba da sukar ƙasar, lokaci ya yi da ya kamata ECOWAS ta fara jinjinawa namijin ƙoƙarin da sojin ƙasar ke yi wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro. A nasu ɓangaren ma, jaridar Mali ta fitar da wani rahoto inda yake cewa mayaƙan Abzinawa sun yi watsi da tayin tattaunawar kai tsaye da sojojin Mali. Mayaƙan aware na Abzinawa sun yi watsi da tayin tattaunawar sulhu ta kai tsaye tsakaninsu da gwamnatin sojin Mali. Shugaban mulkin sojin Mali, Kanal Assimi Goita, ya gabatar da tayin ne a yayin jawabinsa na sabuwar shekara ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai lokacin da ake zaton waɗanda kamfanin dillancin labarai na AFP, kakakin mayaƙan 'yan arewan na Abzinawa Mohamed Almamoudi Ramadani ya ce shirin Kanal Assimi Goita na tattaunawar kai tsaye hanya ce ta neman yin watsi da yarjejeniyar sulhu da aka ƙulla tsakaninsu da gwamnatin Mali a shekara ta 2015 ƙarƙashin jagorancin ƙasar Algeria. Ramadani ya kuma zargi Kanal Assimi da neman yin fatali da shiga tsakani da hukumomin ƙasa da ƙasa ke yi a tattaunawar da suke. A cikin watan Agusta da ya gabata, faɗa ya sake ɓarkewa tsakanin mayaƙan da Abzinawa da sojojin Mali a lokacin da ɓangarorin biyu suka yi yunƙuri domin cike giɓin da yarjejeniyar dakarun wanzar da zaman lafiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bari a arewacin ƙasar, musamman ma a garin Kidal. Bayan shafe makonni suna fafatawa, a watan Nuwamba na shekara ta 2023 sojoji suka samu nasarar ƙwace iko daga garin na Kidal, yankin da suka fi ƙarfi a arewacin Mali, matsalar da ta daɗe tana ci wa sojojin da suka ƙwaci mulki a shekara ta 2020 tuwo a ƙwarya.
Sai kuma jaridar Le Sahel ta ƙasar Nijar ta ƙara rawaitowa cewa Faransa ta rufe ofis ɗin jakadancinta na Nijar har sai abin da hali ya yi. Ma'aikatar Harkokin Wajen Faransa ta tabbatar da rufe ofis ɗin jakadancinta da ke Yamai a hukumance, matakin da ta ce ya ɗauke har sai abin da hali ya yi. Sanarwar ta ranar Talata ta ƙara bayyana yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin Jamhuriyar Nijar da tsohuwar uwargidarta Faransa, lamarin da ya samo asali tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi wa tsohon shugaba Bazoum Mohamed a watan Yuli na shekarar bara. Cikin sanarwar da ta fitar, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce an shafe watanni aƙalla 5 ana daƙile duk wasu ayyukan ofis ɗin jakadancin ƙasar da ke Nijar. Matsalolin da suka haɗa da hana ma'aikatan su tafiye-tafiye da kuma hana kai musu ziyara, matakan da suka saɓawa yarjejeniyar diflomasiyya. Ƙasashe suka rattaba wa hannu a birnin Vienna cikin shekarar 1961. A ƙarshen watan Disamba na shekarar 2023, Faransa ta fara ɗaukar matakin dakatar da ayyukan ofis ɗin jakadancin nata na Nijar da bayan da ɗimbin ma'aikatan diflomasiyya suka fice daga ƙasar sakamakon tsangwamar da neman afka musu da wasu fusatattun mutane suka yi. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na jaridun Sahel na yankin ƙasar da take yammacin Afirka dangane da abin da suka faru masu muhimmanci. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.